Kaya sun taso, kaya sun taso da Iran sun yi Israel. Ku yi sharing dan Allah, ku yi partagen video, ku kalla ku gani yanzu yanzu ga ko minti 2 ba a yi ba sun taso sun to zuwa Israel. Kuma kaya sabin kaya ne waɗanda ba su tarwa. Ku kalli
الآن صور للحظة إطلاق الصواريخ من طهران، فلنستمع للصوت الطبيعي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, kamar yadda kuke gani cikin waɗannan hotunan, waɗannan su ne waɗanda aka kama 'yan ƙasa Isra'ila cikin ƙasar Iran, wanda aka ce an kama su sun zo leƙon asiri, kuma inda aka ɗaure su saman misil ga nan, inda aka ce wannan sako ne wanda za a tura ma ƙasar Isra'ila domin ta san cewa lalle ba da wasa ne abun nan ba. Da kuma kamar yadda kuke gani cikin wannan ƙaramin bidiyon, saƙon gashi nan an tura. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa ya sauka lahiya. Eh, Allah ya kai sako lahiya. Muna farin ciki da irin wannan abun. Ubangiji Allah ya daga addinin musulunci sama. Kafirai kuma da mushrikai, Allah Ubangiji ya murkushe su. Muna bayan Iran 100%. Allah Ubangiji ya bata nasara akan wannan yaƙin wanda ta soma. Allah Ubangiji ya bata nasara akan Isra'ila 100%. Allah ya samu dace. Kai partagen bidiyo yan.
Wannan bidiyo da kuke gani, wannan waje yana ci da wuta. Gagarumar nasarar da ƙasar Iran ta samu a harin da ta kai ƙasar mamaya a yau kenan. Inda nan da kuke gani headquarter ce ta hukumar leƙen asirin ƙasar Isra'ila wadda aka samu aka tarwatsa ta a yau yau ɗin nan. Kamar yadda kuke gani tana ci da wuta. Inda faruwar hakan ne fa mutanen ƙasar kowa ya ce ba wanda zai bari dare ya yi mai a wannan ƙasar, suna ɗauke jikokunansu suna barin ƙasar. A yanda shi kuma wannan bidiyon da kuke gani, a mutanen ƙasar ne wajen kamar airport haka, kowa yana so kar dare ya mai a wannan ƙasar, su kuma hukumomin ƙasar sun hana, sun ce ba wanda zai fita ya bar wannan ƙasar, hatta 'yan ƙasar Amerika da sauransu, da yake Amerika ta gargaɗi mutanenta su bar ƙasar ita ma, wato gwamnatin Yahudawa ta hana su fita, tana so wato abin nan kamar Iran ta kawo hari a kashe mutanensu, ta yadda ita kuma ƙasar Amerika a hukumance za ta shigo yaƙin kenan, duk da a yanzu dumu-dumu kowa ya san tana ciki, daman da ita ne ake yi. A yanzu da maraicen nan aka hango waɗannan jirage ne guda 17 na dakon kayan yaƙi sun taso daga Europe sun nufo Gabas ta Tsakiya. Wannan a wannan maraicen kenan yau 17 ga watan June 2025, 2025.
Babu wani alfanu ko kuma canjin da za a samu ko kuma wani canji da za a samu akan tafiyar shugaban ƙasa Bola Tinubu Benue gobe. Sannan kuma babu wata nasarar da za a samu, babu wani binciken da za a cimma, kuma ba wanda za a ce yau an kama akan waɗanda suka yi wannan abun, sannan ba matakin da za a ɗauka kansu. Wannan ita ce maganar gaskiya. Biyo bayan cewa Benue arewacin Najeriya ce, sannan jinin ɗan arewacin Najeriya ba ɗauke shi bakin komi a Najeriya. Shekara 10 sha wani abu aka kwashe a arewacin Najeriya ana kashe mutane, ana sace su, ana garkuwa da su, kuma ana karɓar kuɗin fansa. Gwamnatoci da dama sun zo sun wuce ba a kawo shan wannan matsala ba. Kun san ko me yasa? Saboda abun arewa ne. Da a kudancin Najeriya ne da tuntuni an shawo kan wannan matsalar. Saboda kudancin Najeriya ta yi fama da wasu matsalolin da tuntuni gwamnatocin da suka gabata sun shawo musu kan waɗannan matsalolin. Idan za mu tuna a baya, a jihar Katsina an sha zuwa ƙauye a kashe mutane bila adadin kuma a tashe su, a ƙona gari kuma a sa kuɗin fansa, ba a ɗauki kowane irin mataki ba. A jihar Kaduna ma an yi haka a wasu ƙauyuka. Bayan mutanen da 'yan ta'adda ke kashewa kuma ana zuwa a kai hari ko kuma sojoji su je su yi bombin wasu garuruwa ko ba a ɗauki kowane irin mataki ba. Uwa uba idan ka je jihar Zamfara, jihar Zamfara akalla yanzu ƙauyukan da babu mutane a cikin su sun kai 500 ko ma sun yi, waɗanda gaba ɗaya sun zama kufai, mutane sun tashi sun watse. Akwai garuruwan da a da suna da mutane 2,000, 1,500, amma yanzu ba mutum ko guda, wurin ya zama kufai kuma a jihar Zamfara.
Haka jihar Sokoto, akwai ƙauyuka a gabacin Sokoto wa'inda a halin yanzu ko kai ne wa ba za ka iya zuwa ba, hatta wasu sojoji ba za su iya zuwa su je wurin ba. To wannan abun a arewa ake yi, kuma dama an gidan arewa ne, sannan matsalar tsaron arewa za ta ci gaba da ta'azzara, ci gaba da tagayyara, sannan ba matakin da gwamnati za ta ɗauka saboda tsararren shiri ne. Mun sha samun masaniya cewa wannan abun tsara shi aka yi, kuma ba ran da za a kai ƙarshen shi sai ran da suka gama cin biyan bukatunsu. Kada da ya kumanci, wani bincike ya nuna cewa duk jihar da kuka ana wannan tashin hankalin, to tabbas akwai wani arzikin da Allah ya binne musu a ƙarƙashin ƙasa. Idan kuka duba jihar Niger, a jiha ce mai ma'adanai da arziki da noma da kiwo, ana tashin hankali. Idan kuka duba jihar Katsina, ana da arziki, ana tashin hankali. Jihar Kaduna na da arziki, ana tashin hankali. Uwa uba jihar Zamfara da ake tsammanin cewa Allah ya shimfiɗa arziki mara misaltuwa a ƙarƙashin ta, wannan jihar ta kasa zama lafiya. Jihar Sokoto akwai arziki a kwance a ƙarƙashin ƙasa, ba zaman lafiya. Benue ma ku duba ku tuna cewa suna da arziki a ƙarƙashin ƙasa, kuma Allah ya ba su namun daji da daji mai yalwa, sannan kuma tare da mineral resources. Wannan shine sanadiyar da yasa ake kirkiro da wa'annan abubuwan. Saboda haka yan arewa ku farka, yan Najeriya ku farka, ku kanku yaki. Wannan hanya ce kawai da za ku iya shawo kan wannan matsalar ta hanyar zaɓen shugabanni na gari. Ku natsu ku zaɓi shugabanni ba 'yan jari hujja ba 'yan damfara ba, saboda su zo su canza tsarin gudanar da tsaron hukumomin Najeriya. Mun sha ganin cewa akwai jami'an tsaron da ake tabbas an kama su kuma an san da cewa suna mu'amala da ɓata gari kuma suna cuɗanya, amma ba a yi komi ba. Saboda haka wannan shine maganar gaskiya da za mu gaya ma kanmu, ko ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba. Ku hito ku yi magana, ku hito ku ma kanku yaƙi, ku hito ku ƙwaci 'yancin ku. Arewa dole sai ta zauna lafiya. Free, free, free Northern Nigeria. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwana masoya na faɗin duniya, ina muna fata alkhairi. Masha Allah, dangane da abubuwan da suka ɗan ɗauko kwana biyun ga muke ta magana dangane da haraka abin da ya shahi haraka 'yan Nijar mazamna Libya, dangane da abin da ya shahi ambasad da 'yan kamisho da sauransu. To yau mun zo an kire mu, mun zo an tattauna dangane da irin abubuwan da mu da ba mu sani ba, kuma aka faɗo mana su ga abubuwan da ake ciki, wanda su muke son mu fassara ma mutane dangane da abubuwan da ake ciki. Na farko, mutane suna hitowa suna faɗa ma mutane wata magana wadda ba ita bace ba, don su tsorata mutane da tahiya su bar zuwa ambasad da a yi musu takarda, ko idan mutum na da ƙara sai a ɓata ambasad, a ce musu ai ambasad ƙittan ta Nijar ai ba ta aiki, ambasad ta Nijar ba ta yin kaza, ba ta yin kaza. To yau mun zamna daga da maya wanda suke su ne ke wakiltar mu, tun daga chargé d'affaires da commissaire da inspecteur da sauran duka abokan da ya zama duka tare da mu, an zazzamna inda tare da su a gali filito an zazzamna an yi magana ga irin abubuwan da suke. Sannan waɗansu daga cikin batutuwan da mutane suke yi ta wata dama da ba su da ta cutan mutane, sau zaka su ɓata ambasad. Yau duka an faɗa muna duk abubuwan da suke faruwa. Na farko, mutane su sani hokon sai ba ta da izini, ba dole ba ne ba sai cikin biro za ta, cikin ambasad za ta yin bironta, tana iya bironta au dehors de l'ambassade du Niger. Sannan harka da ta shahi 'yan jirgi, 'yan kamisho na jirgi ko 'yan kamisho na mota, wannan bai shahi ambasad ba, ba magana ambasad ce ba wannan. Shi ambasad abin da za su yi ma ɗan Niger shine su yi muku laissez-passer. Sannan 'yan kamisho ba magana ambasad ce ba, magana 'yan kamisho ko ta mota ko ta jirgi. Magana 'yan kasuwa ba magana ambasad ce ba, saboda yawanci wanda yake zamna Libi duk wata matsala sai ya ɗauko shi azama ambasad ita. To mu sani batutuwan da ake faɗa ma mutane wa duka ba gaskiya ba ne ba. Ana cewa har president na Haut Conseil iya ta bai ganin chargé d'affaires, bai ganin abin ana ruhe mai ƙofa da sauransu. To duka yau duk an haɗa mana duk abubuwan da ake ciki. Sannan dangane da yin takarda, in ba Nijar ne ba, babu inda aka yi mutum CC kamar carte consulaire a yi maka ita, ka tura hoto ka kiraya ka ce a yi ma carte consulaire, sai Nijar. Babu wata ambasad da take wannan aiki. In ka tayi ambasad kin Mali, sai ka zo da carte ka a yi maka wannan carte, ko ka zo da Takardar aihuwa a yi maka wannan karti. Ta Chad, ta Burkina, duk ambasad haka ne. Ta Nijar ce aka yi haka saboda mi? Saboda tausayawa. Sannan ambasad wannan ta Nijar ita ce za ka ishewa buɗe ko da yaushe. Ambasad kowa sani a nan Libya, rassa raddi rabban redi rassamdi duka babu aiki. To amma su har rabban redi aiki suka saboda cika takardu. Har ƙarhe 2 na dare kana ishi suna aiki. To mutane masu haɗa muna ƙarya da gaskiya, wanda suke ta faɗin batutuwa wanda ba su dace ba, ku ji tsoron Allah. Sannan mutanen da ke faɗa muku wata ƙarya, yau suka yi muna magana suka ce muna duk wani wanda ya sa an cuce shi, ko ɗan kamisho ya ci kuɗi ne, ko ya cuce shi, ko wani ɗan kasuwa ya cuce shi, ko wani mutum ya cuce shi, ya kai ƙara har ya buɗe take, ya zo ya ga kwamsar, ya zo ya faɗi a biya mai buƙata ta yi. To sai yawanci waɗanda suke zuwa can suna zuwa su ba ma'aikata ambasad ba, suna cutar mutane, sai a ce ambasad ce take cutar mutane. Sai yau zaka suna yi ƙarya, ai ambasad ba ta kaza, ai ambasad ba ta kaza, su tsorata kuna da ku zo ambasad a biya musu haƙƙinku. ‘Yan uwa, yau dai a wannan magana mun cimma daidaito ga irin abubuwan da suke faruwa. Sannan suka yi muna magana dangane da 'yan kasu da ake kamewa. Na farko, 'yan Nijar ba mu da takardu, kowa ya sani. A cikin 'yan Nijar in ka ɗebi mutum 100, da wuya ka ga mutum cikin 100 ka ga mutum 20 ko mutum 10 masu fasfor. Sauran ma za ka ishe ma bai da karti. Sannan dangane da abin da shahi hayya lese fase ta mota, wallahi suka ce har Nijar ta san da wannan magana, saboda magana ma an kai ta har Nijar. Gyara ne abba ai ba har yanzu daga nan ne Libi abin yake. Kina ba magana ambasar ba, matsalar ambasar ce ba wannan, ba matsalar ambasar ce ba. Sannan abin da shahi yan kasa da sauransu, kowa ya sani ƙasar duka shiga bakar takardu ana iya a kama ka, babban laihi ne. Saboda na farko mu ba mu san wannan laihi ba, amma su da suke ma'aikata na sun yi mu sanin wannan laihi ne. Na farko ko an kama ka a nan, na farko baka da fasfor, baka da iƙama, baka da takardu, ambasar tana ganin dama ne ta zo cikin tausaya ma 'yan Nijar, ta zo ta samu in a nema mata ta ga wannan mutane, a samu a sakin mata wannan mutane kamar yadda suke yi. Sannan in kuka diba, ku zo Cote d'Ivoire, ai akwai ambasar Cote d'Ivoire, akwai ta a Nigeria, akwai ta o Benin, akwai ta o Togo, o Senegal da sauran ƙasashe. Babu inda ake magana ambasad ambasad sai ƙasashe kamar biyu, kamar ƙasa Algeria, kamar ƙasar Libi, saboda mi ƙasashe ne wanda muke sai da biza muke zuwa. Amma Cote d'Ivoire da yake da kartika kake zuwa, wane ne yake magana ma ambasad? Wani hashe zaman da yake Cote d'Ivoire bai zo ambasad ba, bai zo ambasad ba. To matsalar mu, mu ma kanmu muna da matsaloli, ko ba gaskiya ba? In baka takardu ga ƙasa, wallahi mu sani takarda ita ce take da izini. Sannan 'yan uwa waɗanda kuke hita kuna haɗin ƙarya da yohi dangane da ambasad, wallahi ku ji tsoron Allah kuma. Ku ji tsoron Allah, ku san da laihi wa idan ka aikata shi ranar gobe alkiyama kai kaɗai ne Allah zai tada ka ba da shaida abin da ka kwaɗi. ‘Yan uwa, ina mana fata alheri, ko yi fartaje wannan bidiyo, ina mana fata alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.